Ƙasar Kamaru za ta halarci taron gaggawa na Tarayyar Afirka wanda za a gudanar a birnin Accra na ƙasar Ghana daga ranar 21 ga watan Yuni zuwa 23. A shirye-shiryen wannan muhimmin taron, Ministan Lafiyar Jama'a na Kamaru, Dr. Manaouda Malachie, ya jagoranci wani taron shiri a ofishinsa a ranar 12 ga watan Yuli. Taron ya haɗa da manyan jami'an ma'aikatar lafiya da sauran masu ruwa da tsaki domin tantance irin gudunmawar da Kamaru za ta gabatar da kuma daidaita matsayinta kan batutuwan da za a tattauna a kai. Ana sa ran taron na Tarayyar Afirka zai mayar da hankali kan hanyoyin inganta tsarin kiwon lafiya a nahiyar da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe membobi tare da samar da dabarun tunkarar ƙalubalen da fannin lafiya ke fuskanta. Shugaban tawagar na Kamaru, Dr. Manaouda Malachie, ya jaddada muhimmancin shirin da aka gudanar, yana mai cewa zai taimaka wajen tabbatar da cewa ƙasar ta shiga taron cikin cikakken shiri da matsaya mai ƙarfi kan batutuwan da suka shafi kiwon lafiyan al'umman Afirka baki ɗaya. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta baiwa kamfanonin sadarwa wa'adin wata guda domin su inganta ingancin ayyukan da suke baiwa al'umma. Matakin ya biyo bayan yawan ƙorafe-ƙorafen da masu amfani da hanyoyin sadarwa ke yi kan matsalolin katsewar layi, raunin intanet da kuma rashin ingancin sabis a sassa daban-daban na ƙasar. Mahukunta sun bayyana cewa idan kamfanonin suka gaza cika wannan wa'adin ta hanyar inganta ayyukansu, gwamnati za ta ɗauki matakan da doka ta tanada a kansu. Gwamnatin ta ce manufar wannan mataki ita ce tabbatar da cewa 'yan ƙasa suna samun ingantaccen sabis na sadarwa da ya dace da kuɗin da suke biya. Masana na ganin cewa wannan mataki na iya tilasta wa kamfanonin sadarwa ƙara zuba jari wajen inganta cibiyoyin sadarwa, musamman a yankunan da ake fama da matsalar rashin ingancin sabis. Sai dai har yanzu kamfanonin sadarwar da abin ya shafa ba su fitar da cikakken martani kan wannan wa'adin ba. Gwamnatin Saliyo ta janye tuhumar cin amanar ƙasa da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma a wani mataki da ake ganin zai taimaka wajen kwantar da tarzomar siyasa da ƙarfafa sulhu a ƙasar. An gurfanar da Koroma a gaban kotu ne bayan zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulkin da ya faru a watan Nuwamban shekarar 2023. Tsohon shugaban ya musanta zarge-zargen da ake masa tun daga farko. Rahotanni sun nuna cewa janye tuhumar na daga cikin matakan da gwamnati da masu ruwa da tsaki suka amince da su domin ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai bayan rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai duk da janye tuhumar cin amanar ƙasa, hukumomi ba su bayyana ko za a ci gaba da tuhumarsa da wasu laifuka na daban ba. Masu nazarin al'amuran siyasa na ganin wannan mataki na iya rage zama na ɗarɗar da ake ci gaba da yi tare da buɗe sabon shafi na tattaunawa tsakanin gwamnati da kuma ɓangaren 'yan adawa na ƙasar.
Shugaban Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu SAN, ya ce Najeriya ba za ta samu ɗorewar zaman lafiya ba idan ba a magance matsalar cin hanci da rashawa yadda ya kamata ba. Ya bayyana haka yayin da yake jawabi ga mambobin ƙungiyar ɗaliban yaƙi da cin hanci da rashawa a makarantar Yaya Abdulkarim Girls Day Secondary School da ke Sokoto. Dr. Musa ya ce yaƙi da cin hanci bai kamata ya tsaya kan kama masu laifi da gurfanar da su ba, sai an kuma gyara halaye da tsarin da ke haifar da rashawa. Ya kuma jaddada muhimmancin koyar da yara gaskiya, ladabi da kiyaye lokaci tun suna ƙanana domin su ne shugabannin gobe. Ya kuma buƙaci malamai su kasance abin koyi wajen tarbiyyar ɗalibai, tare da koya musu su ringa bayyana duk wani abu marar kyau da suka gani maimakon yin shiru. Shugaban na ICPC ya shawarci ɗalibai da su guji maguɗin jarabawa, su dage da karatu, yana mai cewa talauci ba shi ne ke hana mutum samun nasara ba. Ya bayyana kansa a matsayin misali, inda ya ce duk da ya taso a gida masu matsakaicin ƙarfi, ya zama lauya, babban lauya a jiha, sannan yanzu shugaban ICPC. A nata ɓangaren, shugaban makarantar Murjanatu Muhammad ta gode wa shugaban ICPC bisa ziyarar da ya kai makarantar, tana mai alƙawarin ci gaba da inganta tarbiyya da koyar da ɗabi'u na gari ga ɗalibai.
Hukumomin lafiya a Najeriya sun bayyana damuwa kan ci gaba da yaɗuwar zazzaɓin Lassa bayan da cutar ta yi sanadin mutuwar mutum 221 a watanni 6 na farkon shekarar nan.
Alƙaluman da Cibiyar Daƙile da Yaƙi da Cututtuka ta Najeriya (NCDC) ta fitar sun nuna cewa an tabbatar da cutar ta kama mutum 922 a watan Yuni. Bayanan sun kuma nuna cewa kaso 24 cikin ɗari na waɗanda suka kamu da cutar sun mutu, sama da kaso 18.7 da aka samu a daidai wannan lokaci a bara. Jami'an lafiya sun ce sabbin waɗanda suka kamu da cutar sun ƙaru a makonni uku a jere, daga mutum 13 da aka tabbatar sun kamu a mako na 24, adadin ya ƙaru zuwa 22 a mako na 25, sannan ya kai 31 a mako na 26, a cewar sanarwar. NCDC ta ce cutar ta fi bazuwa a jihohi 23 daga cikin jihohi 36 na Najeriya, inda jihohin Bauchi, Ondo, Taraba, Benue da Edo ke kan gaba wajen masu ɗauke da cutar, inda suke da kusan kashi 85 na waɗanda suka kamu da ita a bana. Binciken ya kuma nuna cewa matasa masu shekaru tsakanin 21 zuwa 30 su ne suka fi kamuwa da cutar, yayin da ma'aikatan lafiya ke ci gaba da fuskantar haɗari bayan an samu wasu sabbin kamuwa a tsakaninsu a makonnin baya-bayan nan. Zazzaɓin Lassa cuta ce da ke haddasa zubar jini kuma tana yaɗuwa ne galibi ta hanyar abinci ko kayan gida da suka gurɓace da fitsari ko kashin wasu nau'ikan ɓeraye da ke ɗauke da ƙwayar cutar. Haka kuma cutar na iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, musamman a cibiyoyin lafiya idan ba a ɗauki matakan kariya yadda ya kamata.
Jam'iyyar ADC ta buƙaci a kama tare da gurfanar da tsohon mataimakin shugabanta na ƙasa, Nafi'u Bala Gombe, bayan da ya yi iƙirarin cewa ya sami lambar sirrin shiga tsarin INEC tare da loda sunayen 'yan takarar jam'iyyar domin zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da kakakin ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Talata, jam'iyyar ta ce bayanin da Hukumar Zaɓe ta Ƙasa (INEC) ta yi na musanta iƙirarin Nafi'u Bala ya tabbatar da cewa takardar da ya yaɗa jabun takarda ce kuma iƙirarinsa ba shi da tushe. ADC ta bayyana cewa iƙirarin samun damar shiga tsarin sirrin INEC da loda sunayen 'yan takara ba tare da izini ba babban laifi ne da zai iya rage amincewar jama'a ga sahihancin tsarin zaɓen Najeriya, tare da haifar da tashin hankali a siyasa. Jam'iyyar ta buƙaci INEC da ta miƙa lamarin ga hukumomin tsaro domin gudanar da bincike da kuma gurfanar da Nafi'u Bala da duk wanda ke da hannu wajen ƙirƙira ko yaɗa wannan iƙirari na ƙarya, tana mai cewa kare martabar cibiyoyin gwamnati da tabbatar da amincewar jama'a ga tsarin dimokuraɗiyya abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Aƙalla mutane 30 ne suka mutu yayin da sama da 70 suka jikkata sakamakon wata mummunar gobara da ta tashi a wani sanannen gidan rawa da ke Bangkok, babban birnin Thailand. Hukumomi sun ce mutane 24 daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali, yayin da jami'an kashe gobara suka kwashe kusan mintuna 30 kafin su shawo kan wutar da ta tashi a daren Lahadi. Rahotanni sun bayyana cewa wannan ita ce gobara mafi muni da Thailand ta fuskanta cikin shekaru 17 da suka gabata. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce har yanzu ba a gano musabbabin tashin gobarar ba, amma an fara gudanar da cikakken bincike domin gano abin da ya haddasa lamarin. Gidan rawar da gobarar ta afku a cikinsa mai suna Rong Biana Ladprao na daga cikin fitattun wuraren shaƙatawa a Bangkok kuma yana iya ɗaukar mutane kusan 600 a lokaci guda. Matsanancin zafi da ya mamaye sassan Jamus da wasu ƙasashen Turai ya haddasa ƙaruwar mace-mace, kamar yadda sabbin alƙaluma daga hukumomin ƙasar suka nuna.
Rahotanni sun ce tsakanin ranar 22 zuwa 28 ga watan Yuni, kimanin mutane 23,900 ne suka mutu a Jamus, adadin da ya zarce na makonni 2 da suka gabata da kusan mutane 7,100. Ofishin ƙididdiga na Jamus ya bayyana cewa wannan adadin ya haura matsakaicin mace-mace da ake samu a irin wannan lokaci cikin shekaru 4 da suka gabata da kusan kashi 32 cikin ɗari, lamarin da ke nuna tasirin tsananin zafi ga lafiyar al'umma. Haka zalika, cibiyar Robert Koch ta ƙiyasta cewa sama da mutane 4,100 sun rasa rayukansu sakamakon matsanancin zafi a wannan lokaci. Masana sun ce sauyin yanayi da ƙaruwar zafin duniya na ci gaba da ƙara jefa rayuwar jama'a cikin haɗari, musamman tsofaffi da masu fama da cututtuka. Hukumomin lafiya sun shawarci jama'a da su riƙa shan ruwa sosai, su guji fita cikin tsananin rana tare da kula da masu rauni yayin da ake ci gaba da fuskantar zafi a sassan Turai. Masana sun bayyana damuwa kan yadda wasu ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi ke ƙoƙarin amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basira AI wajen neman bayanan da za su taimaka musu wajen shirya hare-hare. Wani sabon bincike da ya nuna cewa wasu manhajojin AI na iya bayar da bayanan da za a iya amfani da su idan aka yi tambayoyi ta hanyar da ta kauce wa matakan kariya. Masu binciken sun gwada nau'o'in AI guda 27 ta hanyar tambayoyi sama da 2,300, inda suka gano cewa kusan kashi 32 cikin ɗari na amsoshin sun ƙunshi bayanan da za su iya amfani ga masu aikata ta'addanci. Rahoton ya ce a baya ƙungiyoyin ta'addanci sun fi amfani da AI wajen yaɗa farfaganda da yaudarar jama'a, amma yanzu akwai alamun cewa wasu na ƙoƙarin amfani da ita wajen tsara hare-hare da samun bayanan dabarun kai farmaki. Masana sun kuma bayyana cewa ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram, IS da wasu ƙungiyoyi a yankin Sahel na gwada amfani da manhajojin AI kamar ChatGPT, Gemini, Claude da Grok wajen bincike da tsara ayyukansu. Sai dai kamfanoni da suka ƙirƙiri waɗannan manhajoji sun ce suna ci gaba da inganta matakan kariya domin hana amfani da AI wajen aikata laifuka ko ayyukan ta'addanci. Masana sun yi kira ga gwamnatoci da kamfanonin fasaha su ƙara haɗa kai domin daƙile amfani da AI wajen aikata ta'addanci tare da tabbatar da cewa fasahar tana amfani ne wajen ci gaban al'umma, ba wajen haddasa barazana ga tsaro ba.